لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya dawo da mu cikin ci gaba da abin da ya sauka cikin karanta hadisai na Sayyidina Rasulullah a cikin wannan littafi na Riyadus Salihin. Yau shi za mu duba, ko da yake daman niyaba suke a cikin littattafan fiqh da na hadisi. Yau shi Riyadus Salihin za a duba a yau Asabar 15 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 13 ga watan August miladiya 2022. Muna wannan masallaci mai albarka wanda yake cikin garin Doka, wacce take yankin karamar hukumar Ungogo ta jihar Kano, arewacin Najeriya. To yan uwa, muna cikin hadisai waɗanda suke tahzib, wato gyara ɗabi'un ɗan adam. Shi dai ɗan adam musulmi ba shi da wani abun koyi sai na Rasulullah. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara rayuwa, wa ma nama hatta ja'a dinu kamilan walillahi hamdu ma yaqumu wa ma yukhas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsara mana komai. Duk lokacin da ga wani abu na nukusani a cikin al'umma, to daga gare su ne, ba daga koyarwar manzon Allah ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallama mutukar an bi koyarwarsa, to za a samu nasarori duniya da lahira. Saboda haka idan yan uwa ba su manta ba, muna cikin wannan babi a wannan littafi, babi a nusuka irin tawa babi ne na 59 wanda yake zaburarwa a bisa ci daga aikin hannu. Ma'ana al'umman manzo Allah kada su zama ci ma zaune, ma'ana su kokarta su yi noma ko su yi nema, ko noma ko nema. Yawwa, haka aka aji. Sai dai idan kuma an samu wani abu na gado, wato kamar yadda aka ce ita hikimatu, wato ha'un da kafun da mimun da ta'un, ko dai wato hiyaka ko ainihin kasubu ko ainihin wato mirasu, ko mirasu ko tijara, tijara kenan. Wato abubuwa guda huɗu ne suke kawowa. Saboda haka yan uwa, a cikin wannan babi da malam ya kashe Imam Nawawi ya kawo babul hasi alal akli min amali yadihi wa ta'affufi an su'ali wa ta'arrudi lil idai. Babi ne da yake karantarwa wajen zabararwa a bisa ci daga abin hannu, wato ci daga aikin hannu, kuma wanda yake nuna kamewa, wata afubihi, wato ka kame kanka da darajar wannan abin, ya zama wannan abin da ka nema ya sa ba za ka zama mai roƙon mutane ba. An su'ali wata arrubi lil idai, ko kuma ya dinga bijirowa yana jiran wani ya bashi. Kaje wani ya ce wani bashi da kyauta, bashi da kyauta, to jira kake yi ma kenan. Da ka wadata ba ruwanka da ko yana da kyauta ko bashi da kyauta. Shine wato wata ardu lil idai. Mun karanci ainihin wannan aya wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Mun fassara ta cewa Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Juma'a ya ce idan an yi kira zuwa sallar Juma'a, kiran sallah na huɗu ba ayat take nufi, ba kiran sallah na wanka ba. Mun yi magana akan magana kiran wanka a zamanin sai na Usman aka fare shi. To.
Idan an yi kiran sallah na huɗu ba da za a yi sallah, sai mutum ya bar noma, ya bar nema, ya bar tijara, ya bar komai, ya tafi sallah. Amma sai Allah ya ce fa idza qudiyatis salatu, idan an idar da sallah, fantashiru fil ardi, kowa ya tafi neman abincinsa, wabtagu min fadlillah. Wato amru babin kenan. Na'am.
Shi wannan din daina kasuwanci. Ya sallar juma'a ne?
Ya sallar juma'a, na'am.
Banda sauran salloli.
Banda sauran salloli.
Na'am.
Ya idan juma'a ake magana.
Na'am.
Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Ma'ana a sallar juma'a Allah yake magana. A salawatul khams dama duk lokacin da aka kira sallah an fi so a bar komai. Wasu masu suna cewa a bar sallami a je a yi sallah. A bar sallami a je a yi sallah. Hatta sallolin farilla da na as-salawatul khamsu, as-salawatul khamsu, kamar yadda Shehu Islam ya koya mana wannan larabci. Da yawa za ga suna cewa khamsu salawat, khamsu salawat. Asalin sunansa as-salawatul khamsu. A cikin as-salawatul khamsu duk lokacin da aka yi kiran sallah to yana da kyau mutum ya in an tada kama ya kyala komai ya tafi gurin sallah. Su bayan Allah la tulihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa anis sala. Kaga su inda ayat ta zo. Shi wato anan ita ayar a juma'a take magana, ita kuma waccan da makaranta yanzu a kowaɗanne salloli ma kenan, kowace sallah. Wabtagu min fadlillahi wa dhkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Mun riga mun yi karatu akan wannan aya, kuma hadisin da ya zo ma an yi bayani a kansa. Hadisin da zamu tashi akai shine hadisin Abu Huraira, idan ba a manta ba. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la'ay yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khayrun min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu aw yamna'ahu, muttafaqun alayhi. Mun karanci dan uwansa karatu da ya gabata. Daga Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi. Shi wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslimu suka rawaici wannan hadisi. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a hadisi na 1470, ya sake maimaita shi a hadisi na 2374. Imam Muslim ya fitar da shi a hadisi na 1042. Hadisin shi Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ay ya hatadiba ahadukum, ɗayan ku ya je ya yi kirare, wato ya je ya yi itace huzumata ɗaurin itace ya zo zai sayar a gari, wato ala zahari ya ɗoro a bayansa. A bayansa ana nufi ko a kansa ko a kan abun hawa ko wani irin abun hawa ne. Wato mutum ya yi wata sana'a ake nufi ma'anar hadisa shine wato al-mafhum. Akwai al-manduki, akwai al-mafhum. Wannan manduki ne, amma mafhum sana'ar da za ta tsare mutuncinka, ba wai lallai sai itace ba. Ga sana'o'i nan barjak suna da yawa, kowace ta shiga cikin ma'anar wannan hadisi. Ma'ana mutum da ya san wata sana'a wadda za ta tsare mutuncinsa, shine abin da manzo Allah yake nufi. Shi yasa ya shabbaha abin da itace, wanda ya ɗoro itace a bayansa khairun hiya ga alkhairi min an yas'ala ahadan, da ce zo yana roƙon wani, fa yutihu, in ya roƙi wannan wani ko ya bashi aw yamna'ahu, ko ma kuma bai bashi ba. Wala Allah ko an baka ne neman ka ya ba alheri a gurin annabi, ballantana kuma ka roƙa ba a baka ba. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi. Sai hadisi na gaba, wa anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala kana Dawudu alaihi salam la ya'kulu illa min amali yadihi, rawahu al-Bukhari. Daga Abu Huraira dai Allah ya kare yadda gare shi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana Dawudu alaihi salam. Bari ka ji, ba wai kai kadai aka ce ka tafi sana'a ba, annabawan Allah ma suna yin sana'a. Annabawan Allah suna sana'a, ba zauna suke ba. A ɗazu mun yi wani karatu wanda muke cewa da yawa a baya wasu saboda sun dogara da karatu sai su ga idan ka haɗa karatu da wata sana'a kamar ka gamu da hau a karatu. Kaga wannan gurguwar fahimta ce, gurguwar fahimta ce. Amma yanzu ba kowa fa an bugu, kowa ya gano cewa hakan ya haɗa karatu da sana'a. Amma a baya bayan can, ba baya bayan nan ba, da yawa wasu idan mutum yana karatu yana taɓa sana'a sai ya ce ya tafi kama iska ko hau ne, a ce taura bi ba ta tauno. A yanzu har uku. Yawa ka yi ilimin addini da na zamani da sana'a, ai abubuwa ke haɗa yanzu.
Abin da za a zaburar da matasa ilimin addini da ilimin zamani da kuma sana'a. Ɗan yau abin da za a ɗora shi a kai kenan. Shi ilimin zamani shi kansa kuma zai yi shi ne don wayewa da neman sana'a ɗin kuma. Dan yanzu ta wurin abin da ake wa matasa bayani, kar ka dogara da kai kafafa kai ɗan boko ne, kana da digiri ko na ɗaya ko na biyu ko ma na nawa, kai tsammanin da ka gama wai aikin gwamnati ture kaza ɗebe kwai ne. Abin ba haka yake ba. Da yawa akwai waɗanda suke da qualification da yawa a yanzu a ƙasa ba aikin. In an ɗauko ma an ce ana neman masu matsayi kaza, ai ta turere na wani ma sai ya ji rauni akan ba aikin. Saboda haka yanzu idan an ce karatun zamani, a yi karatun zamani ƙwarai da gaske. In aiki ya samu fa ni'ima, in kuma bai samu ba, a yi amfani wajen wato kasuwanci da wannan ilimin. Wato kaga yanzu kenan ba ma magana wai taura ɗaya ba, taurarraki da yawa yanzu. Kuma ta karatu kaya akwai fununu da yawa a na addinin da ma na zamani ɗin. Wato karatun da muka yi ɗazu, in ban manta ba, abin da muke magana wanda ya zama buna a Alƙur'ani a baya, iyayenmu alaramomi sai ku yi afuwa. Da yawa wasu sun tafi akan kada mutum yana karatu ya tafi ya sana'a. To amma asalin su alarammomi kakannin kakanni a lokacin da suke zama malaman nan suna da gonaki, suna da ɗalibai da suke taimakonsu. Kuma bayan nan ana taimakawa malami ko da bai yi noma ba, ana ba shi wasu abubuwa. Wasu daga ruwa ma ake ba su abinci da yawa. Yanzu kyautar ta yi karanci, kaga dole sai an tashi. Kuma alhamdulillah mu a nan Najeriya, musamman a nan jihar Kano, aya ta nuna mana ana neman karatu kuma akan yi sana'a da karatu, kuma har ma a samu alheri a cikin sana'a tafi sauran ma waɗanda su iya ma sana'a suka sa a gaba. Ala sabili misali ga gidan Khalifa Isa Karabina, alarammomi ne kabiran an kabir. Ko yau sauka Qur'ani nawa kai an yi da yawa, wajen sauka 2,200 ne da saba'in da nawa ne haka suka yi, in ban manta alƙalamin da suka yi ba. A yau ɗin nan sun yi yawmul Qur'an. Kaga baka isa ka ce ba malamai ba ne, kuma baka isa ka ce ba masu kuɗi ba ne. To ashe Allah yakan haɗawa. To wannan ta nuna a daɗa wayar da kan ƴan uwa almajirai, kada mutum ya ce iya karatunsa kaɗai ya ishe shi. Idan Allah ya kaddara ane maka hidima don zatin Allah, don zatin Allah, to wannan wani abu ne kuma daban. Amma dai annabawan Allah sun yi sana'a, shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban ulul azami, kai bal shugaban halittu kaf shine sayyidina Rasulullahi, yayi sana'a, yayi kiwon tumakai sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine abin da karatun yake nuna mana. Shi wanda ya tafi da a cikin buna ya bunance, an buna ko? Yawa, wanda suka san almajiranci sun san abin da in an ce buna, wanda ya zama majazubi. An gane yayi. To yana wasu suna kallon kamar ya tafi kasuwa kamar to abu yaki kenan. To ba haka ba yake ba. Shi kuma buna a boko, shi buna a boko a da gani ke da ya gama karatu aiki ya samu. Shi gaba ɗaya tunanin aikin gwamnati ke. To yau dai ga yanda aikin gwamnati ya zama. Yau ga aikin yanda aikin gwamnati ya zama. Duk wani wanda ake bashi albashinsa, na faɗa a wata faɗakarwa da na ina jin ajiya ne ita, cewa duk wani wanda yake aikin salari a yanzu yana ɗaukan sidisi ne, sidisin abin da ya cancanta a bashi ake bashi. Ɗaya cikin shida abin da ya kamata a baiwa ma'aikacin gwamnati a yanzu a shekaru kamar 7 da suka wuce ko 8, a kuɗin da ake baiwa ma'aikacin gwamnati yanzu, to ɗaya cikin shida ake bashi. Sauran cikon biyar kuma sai dai illa masha Allah. Duk wanda ake bashi albashi yanzu tun daga mataki na federal government zuwa local government, albashin da ake baiwa ma'aikacin gwamnati sai dai in ɗan siyasa ne ko wani mai babban mukami ne a siyasa yake samun wannan na kuɗin siyasa, amma ba ma'aikacin gwamnati ba wanda ake bashi haƙƙinsa. Kowaye mun kalubalance shi, wallahi wallahi ba sa isarsa. Sai dai idan wani ofis ya samu kuma ya ce yana cin albarkacin ofis, wannan kuma albarkacin ofis hada-hada ce, an santa. In an haƙƙinka ya makale sai ka yi iza kafa, iza waƙa, iza baka, har iza haka, To kaga mutum ya tara abin da ya fi karfinsa, kuma ga matakinsa na albashi, ga wasu abubuwa yake samu, iza haka yake karɓa. Yawwa, iza ai guda huɗu ce dama. Iza waƙa addu'a, iza kafa ka je da kafarka, iza baka kai magana, iza haka ka sanna wani abu, sannan ai ma wani abu. So saboda haka kaga ashe kenan a yanzu duk mutumin da zai ce ya laro akan karatunsa na boko, iyaka aikin gwamnati kawai yake hankoro, ya canja shawara. Kai ɗan uwana, abokina matashi, canja shawara, ka yi shi don wayewa. Yau an samu abin da za a yi na aiki sai a hada. Wannan shi ne a taƙaice. Eh, wala Allah ma'aikaci ya je ya ce ɗaya cikin shida, ce ɗaya cikin shida, alaga wata mala ta mu ma su ne. Yawwa, mu ma su ne. Yawwa, mu ma su ne. Muna faɗar akan abin da muka sani ne aiki. Kar ka faɗa abu wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk wani wanda ake bai salary a yanzu, ɗaya cikin shida haƙƙinsa ake bai shi, dan ba ya sassa. Yawwa, to kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kawo shi, kana Dawudu alaihi salam la yakulu illa min amali yadihi. Annabi Dawudu alaihi salam ya kasance baya cin abu sai aikin hannunsa, ma'ana sai guminsa, sana'a sai yake yi shi Annabi Dawud. Daman dai ka san Annabi Dawud wa alanna lawal hadida ne ko animal sabiqatin wa qaddir fi sard. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Shi an hore masa duwatsu, wato duba ƙarfe, lankwaya shi yake kaman laka, kaman yanda mai alewa zai ja alewa ya lankwasa ta yanda ya ga dama. Haka Annabi Dawud Allah ya lausasa masa. Wa alanna lahul, mu muka sa hadidu ɗin ƙarfe ya laushi, Allah ne ya lausasa, ya kawo nunul azma. E, wa alanna lahul hadid, amma wa animal sabiqatin wa qaddir fi sirri, ka aikata silke na da ake sawa jiki, kuma in ka zo sakar ka a'auna, wa qaddir, ka yi ta manya daban, ta yara daban, masu faɗi daban, dogwaye daban, kamar ne da kasan tela yana yanka.
Duk da ƙarfe.
Eh, duk da ƙarfe gutsararsa yake yanda kasan gayan tuwo ko gayan fura. Eh, haka yi Allah ya bashi. To gashi nan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, duka al'umma sai yake gayawa, kar mu shantake mu ce ai Allah zai kawo. Shi Allah ya baka dama, kada kai tawakkuli. Tawakkali aka ce kai, amma ka kai tawakkuli. Tawakkuli ka zauna ka ce Allah zai kawo, amma tawakkuli ka tafi nema ka dogara kuma Allah zai kawo, sai kawo. Shi za Bahaushe ma ce Allah ya ce tashi in taimake ka. Wannan abin da Bahaushe ya faɗa ai aya ce a ƙware da gaske. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lamal muslimin. Fina ɗin nan tana da ma'anoni da yawa. Wallazina jahadu, wanda suke ƙoƙari, fina cikin bin mu, cikin sanin mu, fina cikin neman arziki a gurin mu, lanahdiyannahum subulana. Yanzu idan mutum yana da gona hekta da yawa, damuna ta sauka, ya kai taki, ya yi haro, ya waye, wani kuma yana da wannan shi ma ya koma gefe yana Allah tagaza, Allah tagaza. Wallahi ba zai tagaza ma ba, tunda baka tagaza wa kanka ba. Dole sai ka je ka yi haro, ka kai taki, ka yi abin da ake yi. In ruwa ya zuba kuma ka je ka yi noma ka gyara, kuma sai ka bar wa Allah. Wancan ku da ya bar gonar ta bar saura, dama inda babu komai a nan komayya take yin yawa. Haka ba shi ya ko yawa, a inda babu komai ko a nan komayya take zuwa take kaka gide. Saboda haka gashi annabawan Allah sun yi aiki, shine karatun aiko. Waye rawaita hadisi? Imam Bukhari ne ya rawaita wannan hadisi a cikin Sahih Buhari, hadisi ne na 2073. Kaji yanda lamari yake daga Sayyidul Wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kana Zakariya alaihi salam najjaran. Annabi Zakariya kafinta ne, kafinta ne. Yanzu an samu kafinta wanda yake kafir, wanda yake gado, wanda yake kujera, wanda yake divider, wanda yake kaza kaza kaza. To irin sana'ar Annabi Zakariya ce. Mun ji Annabi Dawo da shi kira yake, shi kuma wannan kafinta ne. An gane yayi. Shi ko Annabi Ibrahim ai gini yake ma. A bare wai zai rawa Ibrahim al-qawaid min al-bayt wa Isma'il, ga babban gini. Gini har Allah yau gini.
Ilaha illallah.
A Ka'aba kenan. Ba Allah yana ciki ba, kar ka zama daga cikin mujassimin. Amma shi magini ne kuma mai kiwo ne shi Annabi Ibrahim. Magini ne Kuma mai kiwo ne, kuma Allah ya sa albarka a kiwonsa. Mai kuɗi ne na ƙarshe. Ana zuwa gidansa ana sallama, kafin ka zauna ɗan farau-farau da za a kawo, bajimi zai yanka ma. Wai irin farau-faran nan da ake kawo, shi katon bajimi kawai zai maza yanka ya gaso ya kawo. Haka yau mala'iku da za su wuce garin Annabi Lutu suke bar da su, da suka zo ya kawo musu maraki ya ga ba su ci ba, sai ya ɗan ji tsoro, suka ce a kakka ji tsoron komai, za mu je garin waɗanda suke ainihin taɓargaza a garin Annabi Lutu, za mu yi musu kaza. Ana magana sana'o'i kenan. Mawadaci ne, kuma abin da ake nema ita dukiya ba wai a bar kyamata ba ce, ba a son ta shiga zuciyarka ne kaɗai, an fi so ta zo tafin hannunka don hidima ga halittar Allah. Amma samun dukiya da yawa ba ta cutarwa in dai an juya ta zuwa ga Allah. Kamar yadda talauci ba certificate ne na samun rahama ba, sai an ba Allah. Yawa dukiya ba alama ce ta za a shiga wuta ba, kamar yadda talauci ba alama ce ta kawai dan kana talaka shikenan zaka ci bulis kawai talauci ya shiga aljanna ba, sai ka bi Allah. To wannan abinda waɗannan hadisi suke nuna mana kenan, tunda tahzibatu ne. Ya kamata musulmi ya san daga ina yake, a ina yake, kuma ina yake harin zuwa. Kada ya abu ya dinga ganin kamar ya samu wata hujja da zai zaman sai ce Allah ya san da shi. A'a, Allah ga bata mala. To kaji shi wannan najjari ne, ma ma'ana annajjar kafinta kenan. Eh, kaga mu da Hausa ma kawai dai sai dai sunan da ake bashi mai kwale kwale ko? Ai na ji haka suke faɗa masa. Ya, amma dai kafinta shi kamar kalma ce ta bature ita ma. Imam Muslim ya rawaci wannan hadisi. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin wato hadisi na 2379 ne. وعن المقدام بن معدي كريب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده، وإن نبي الله داود كان يأكل من عمل يده. رواه البخاري. Hadisi ne kusan irin wancan da aka wuce daga Miqdam dan Ma'adi Kariba, Allah ya kare da gare shi, annan Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma akala ahadun ta'aman, babu wani mutum da zai ci abinci khairan, abinci mafi alhairi fiye da min an ya akula, a ce ya ci min amali yadihi, daga guminsa. Shine Hausa ko? In dai mutum guminsa ya ci, to shine abinci mafi alhairi, ba jiran a baka ba. Eh, ka ci daga guminka shine mafi alhairi. Wa inna nabiyallahi, ku sani hakika annabin Allah Dawudu alaihi salam kana yakulu min amali yadihi, ya kasance yana ci daga aikin hannunsa, ma'ana ƙoƙarinsa, nemansa. Ba a san al'ummar manzo Allah ta shanta. Shi yasa da sahabbai suka koma Madina, da yawa mutanen Madina sun taimaka wa mutanen Makka kuma sun yi isari, amma da yake zuciyar su mutanen Makka ba a mace take ba, sai su a'a, kyala dukiyarka, in mata ne riƙe matanka, ba sai ka saki sannan ta gama yadda aka ba, a nuna mun kasuwa. Sai a nuna masa kasuwa, kamar irin Abdurrahman bin Auf, haka aka yi, a nuna masa kasuwa. Sai gashi annabi ya masa addu'a. Abdurrahman dan Auf da annabi ya masa addu'a, sai da ya zamana saboda addu'ar manzo Allah da sayyidina Abdurrahman dan Auf ya bi duniya, ko gidansa a kwakwala sai an kwakwalo zinari, sai an kwakwalo kuɗi, saboda albarka. Wato zuciyarsu bata mutu ba. Ballantana ka zo ka ce ka jira ka jira wani bai baka ba. An ce mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Haka yake yi, mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Saboda haka kada da dama tana da wari ƙwarai da gaske. To saboda haka su sahabbai su waɗancan kyauta suke, su kuma waɗanda za a baiwa kyauta ɗin so suke a nema musu gurin nema, a nuna musu gurin nema. To wannan shine abin da al'umma ya kamata ta farka. Ballatana a yanzu da yawa wanda zai tanacin sai an bashi, a bashi yau, a bashi gobe, a bashi jibi, rana ɗayan ba bashi kuma sai ya zage zage. Kaga babu karamci ana. Eh, babu karamci ana. To wannan dai duka daga sayyidul wujudi. Rawal Bukhari. Babul ƙarami wal judi wal infaqi fi wujuhil khairi thiqatan billah. Wannan babi ne da zai magana karamci. Can an ce kada zuciyarka ta mutu, take kuma mai akwai kada zuciyarka ta samu rowa.
Idan aka tattaro maka dukiya ka ganta an baka ce ajiya, wa an fi ma ja'alakum mustakhlifina fi, wato ku halifofi ne na Allah, halitta halifofi ne, an sa ku ne. In ka samu da yawa ana yi ma highlighting ne ka taimaka wa wane da wane da wane da wane, a dalilin wane sai ka ga Allah da kawo arzikinka. Wannan babu kuma aka haka zai magana. Ka san a bigi jaki ne a bigi teki. Ita shari'ar musulunci haka take. In ta bugi wanda an hana shi zaman banza, lokacin da ake caccakar wanda yake zaman banza ko wanda Allah ya kaddara cikin talaucin gaske ya ce a taimaka masa ta halali, shi ne akwai gajiya ka ki tashi ka nema, to ai kai ma ba wayanka ba ne kuma ya baka kai kuma. To sai shari'a kuma ta dawo ta ce eh taimaka din kuma kafin ma ya roƙe ka, in dai ka fahimci taimakon da kai ba kafin a roƙe ka taimaka masa. Kaga an bugi can an bugi nan. To wannan babin abin da zai magana kenan. Ƙarami wal judi, babin yin kyauta, wal infaqi da ciyarwa, fi wujuhil khairi, amma a ɓangaren aikin alhairi. Idan mutum ya yi haka, ya zama ya yi haka ne fiqatan billah, ya yi dan Allah ba dan rewa, ba dan a ce kai Alhaji wani akwai kyauta, ai yayi kaza yayi kaza, a fiqatan billah, yayi ne ya amincewa Allah, ya yadda akwai sakamakon Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma faqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ba wani abu da za ku ciyar na komai kankantar abu, Allah sai ya kawo ma yau. Allah sai ya kawo ma yau. Inda dai aka fitar da allura, Allah sai ya mayar da garma. Sai ko tirela ma. Shine yukhlifu. Allah yana kawo halifancin haka. Ma'ana inda da aka bayar sai Allah mayar da alkhairi akan haka. Suratu Saba'i. Wa qala ta'ala, madaukakin sarki Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wa ma tunfiqu min khairin, ba ku ciyar daga wani abu ba, ma'ana duk abin da kuka ciyar ɗin nan ba, kar ku yi tsammanin taimakon Allah kuka yi. Shi Allah ba ya taimaka masa. Ko da ka ji Allah Tabaraka wa ta'ala ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, ana nufin ku taimaki halitta ne. Halitta za ka taimaka in ka ji Allah ya faɗi wannan. Har hadisi ka ji manzo Allah ya ce Allah in ya zai gana da bawa a ranar alkiyama, ya ce bawa na yi rashin lafiya ba ka je ka duba ni ba. Ya ce a rabbul izzati kuma a ina za ku yi rashin lafiya? Ya ce a baka san ware bawa na ba shi da lafiya ba, ai da ka je ka duba shi da ni ne a gurin. Wa bawa na ne muka shayar da ni, na ji kishirwa baka bani ruwa na sha ba. Allah ne zai gaya mutum haka. Ce na yi kishirwa, na yi kishirwa baka bani ruwa na sha ba. Ta yake ba za mu zo ba. Eh, ya launa a gida. Kai can zai zo, ta yake ba za mu zo ba. Ana kusa da gida zai za ka zo.
Afuwa.
A an ya buwa wuce za ya yi dan kai kuma ne me yake yi? An gane?
Na'am Shehu.
Yawa. Ce bawa na ji kishirwa baka shayar da ni ba. Zai ce rabbul izzati ya zan sha da shi, ai bawa na ne baka shayar da shi. Da ka shayar da shi da ka same ni. Ma'ana da ka same yadda ta a gurin. Irin wannan hadisai zaka ji Allah yana shabbahawa in kai wa mutum
Na'am.
Wasu wanda suke da ƙura ƙura, kowa ya ba mu ya baiwa annabi. An ka baya ka ba da inda annabi ya ce a bayar, Allah ma kuma ka ba.
Shehu.
A kware da gaske. To, an gane ko?
Allah saka.
Yawa. To saboda haka wa ma tunfiqu fali anfusikum. Da abin da kuka ciyar ɗin nan kan ku kaiwa, kar kai tsammanin ka taimaki Allah. Ga hadisi can mun wuce tun muna cikin arba'una ko? Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum kanu ala ataka qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shay'a.
Ƙwarai kuwa.
Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma nakasa min mulki shay'a ne ko? Wa ila ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sayyidin wahidin fasaluni wa adatu kullu wahidin masalatu ma nakasa zalika mimma indi illa kama yanqusu al-makyadu idza urkila al-bahra. Ya ibadi innama hiya a'malukum usiya lakum thumma uwaffikum iyyaha wa man wajada khayran falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Yau amin amin. Wa ma tunfiquna Kada ku ciyar fa, wa ma tunfiquna, kada ya zama kuna ciyarwa, in za ku ciyar to kada ku ciyar illa ibtigha'a wajhillah, sai dan neman yardar zatin Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, abin da duk kuka ciyar ku na alkhairi ko mai kankantar sa, yuwaffa ilaikum, za a cika samu kula da. Inna ma hiya a'malukum usiha lakum summa uwaffikum iyaha, shine yuwaffa, a cika ladan, ilaikum gare ku, wa antum la tuzlamuna, ku ba za a zalunce ku ba. La tuzlamuna yana ja la tazlimuna wa la tuzlamuna. La tazlimuna kan ku zaliko Wa la tuzlamuna ma'lumi ne da majhuli, matakar ba ku zalunce ba za a zalunce ku ba.
Na'am shi.
Suratul Baqara ta kawo wannan. Wa qala ta'ala: wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Abinda duk kuka ciyar na daga alhairi, Allah ya san haka, Allah shine masani. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallama qala: la hasada illa fi ithnaini: rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, wa rajulun ataahu Allahu hikmatan fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Muttafaqun alayh. Daga Abdullahi dan Mas'ud, sahabin annabi kenan, annabi sallallahu alaihi wasallama, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce: la hasada, hasada haramun ci, hasada haramun ci. Wane yana abu kace kai ma dole sai kai, ko kana bakin ciki da abun wani, da dukiyar wani, ko da ɗaukakar wani, to haramun ci hasada. Amma wannan ta halacci, ana kiranta gibda, ko gibda ake kiranta, buri. Ita wannan hasada ya halatta ka yi ta. Yawa, a hasada ta halal ita ce wannan, ya halatta kai wannan hasadar, amma fa ba fa irin waccan da ka sani ba, ba bakin ciki da cewa Allah ya kawo gobara, Allah ya kawo kaza, Allah ya kawo barayi, Allah ya kawo kaza, ba wannan ake nufi ba. Ma'ana babu abin da ake so ka ga wane yana yi kai burin yi sai a nan guda biyu.
Na'am.
Eh, na fata Hausa ta fito. Rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi, ya zo yana tabba da dukiyar nan tasa, ya dinga bayarwa fil haqqi, a hanyar gaskiya, a hanyar gaskiya, fil haqqi. Dan kaga ana annabi yayi kaidi, ai akwai wanda zai zo ya tara dukiya kuma yana ciyar da ita hanyar banza, to ba shi yake nufi ba. Wanda yake ciyar da ita fil haqqi, a hanyar gaskiya, ciyarwa, tufatarwa, auratarwa, ba da wasu abubuwa ne, ɗaukar nauyin ilimi na karatu, na addini, na zamani, nema wa 'ya'yan talakawa mafita a abin da suka rasa, to wannan kaga alal haƙƙi ne. Gina musu ko makarantu ne, ko masallatai ne, ko gidaje ne na hubusi, ko na wakafi, ko wani abu na rijiya, kai da duk abin da ɗan adam ne zai amfana, kaga halakati ne fil haqqi. To wannan kai burin ina ma ni ma Allah ya bani irin wannan yi. In kai haka ba hasada ba ce. Eh, Allah ya bani irin wannan, ba fa ƙwace na wancan ba. Allah ya bani irin wannan ko ga ko fiye da shi ma ni ma in. To ya halatta kai wannan burin.
Akramakallah.
Sai wa?
Ina ma ni ne.
Eh, ina ma ni ne, ko kuma ni ma Allah ya bani in yi.
Na'am. Na'am.
Eh, sai wa? Wa rajulan atahu Allah hikmatan, sai mutumin da Allah ya bashi ilimi, wa huwa yaqdi biha, yana bin wannan ilimin, yana hukunta kansa da wannan ilimi, wa yu'allimuha, kuma yana zuwa ya koyar da ita wannan hikima din, ko daga nesa ne.
Na'am.
A ƙwarai da gaske.
Ko daga cikin.
A'a, to kai ya ka gani? Yawa, kai ma sai kai buri. Yawa, wa yu'allimuha, yana koyar da ita, to nan kai ma za ka yi buri, kai ma Allah ya baka dama. Eh, Allah ya baka dama kai ma kai. Kaga a nan kakkaba makarantu za su shigo kenan.
Na'am shi.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslimu suka rawaici wannan hadisi. Idan mun duba hadisin, Imam Bukhari ya fitar da shi hadisi na 73, Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 816 daidai. Ya kawo fasara, ma'anahu yambagi Allah ya ghabita ahadu, bai kamata ɗaya ya buri ba, illa ala ida hatainil hasalataini, sai a cikin ɗayan waɗannan ɗabi'u guda biyu, wanda Allah ya bashi dukiya yake ta hidimta wa al'umma manzan Allah, yake ta hidimta wa al'umma manzan Allah. Saboda can da aka ce ai nema, ai nema, akwai wanda zuciyarsa a tsaye take kyam, ba matacciya ba ce, yana da tsayayyar zuciya a nema. Tun da ka taso ka gansu yana Kai kawo kasuwa ko gona ko wani abu, amma Allah ya ajiye shi babu. To kaga wannan ba za ka ce mutuwar zuciya ba ce. To taimakon irin waɗannan ake yi. Yawa, ai ba neman ne yake ka dukiyar ba kuma. Da yawa za ka samu wani ya shekara da shekaru a kasuwa, wani ya zo dandana zai ga Allah ya daga wani ya bar wani, wannan kuma daga Allah ne. Shi ke daga wanda ya so, ya aje wanda ya so. Yawa, iyakaci kai mai akwai ba sai marasa shi sun tambaye ka ba, ka san inda za ka yi, ka san inda za ka kai wannan abu. To wannan shine dai ala ayyi hali. Hadisi na gaba, wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi? Qalu ya Rasulullah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Qala fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara. Rawahu al-Bukhari. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda gare shi, manzo Allah yake tambayar sahabbai, tambaya ce ta ilimi. Ayyukum malu warisihi ahabbu ilayhi min mali. Da Allah a cikin ku ya ku sahabbai ko al'umma manzo Allah, a cikin ku waye ya fi son dukiyarsa, ya fi son dukiyarsa, waye ya fi son dukiyar magajinsa fiye da dukiyarsa? A cikin ku za a samu wanda ya fi son dukiyar magajinsa fiye da dukiyarsa? Ya ce a cikin ku waye yake da irin wannan hali? Shi ba ya son dukiyarsa kwata-kwata, amma ya fi son dukiyar waninsa, shine magajinsa. To wannan tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya jefa sahabbai ita, sai suka ce ya Rasulullahi, ma ki Allah, ma minna ahadin illa maluwa bai ai a cikin mu kowa ya fi son tasa dukiyar. Duk wanda ka sani ya fi son dukiyarsa fiye da dukiyar magajinsa. Eh, kowa ya fi son tasa. Sai manzo Allah ya ce to a yanda kuke, matuƙar mutum ya ruwa ya ki ciyarwa da dukiyar da Allah ya bashi, to yana son dukiyar magadansa ne. Dukiyar magadansa yake so, dan baya son dukiyarsa. Domin dukiyarsa wanda ya ba da sadaka, ya ba da kyauta, ita ce dukiyarsa, domin ita ce lahira za ta jira shi, ita ce tasa. Amma idan ya ki bayarwa, abin da ya fi so ya ajiye a account, ya narke, ya narkar da su, ya ajiye, to ai dukiyar magadansa ce. Ya so dukiyar magada, dukiyar magada ce. Da ya mutu za a zo a raba. Wala Allah wanda zai zo ya ci arzikin ma ba dangin iya ba na baba, ba dangin iya ba na baba, sai ya zo ya ci dukiyar. Eh, ko da ba shi ya gada ba. Ha, to ya rasu, ya zama na ba shi ma da ɗan ma shi sai matarsa. Eh, shikenan sai a raba huɗu. In miliyan 400,000 ya bari, sai a ba matan miliyan 100,000. Daman can karfa karfa yi akwai wanda take so, ko a gani karfa karfa yi. Shikenan da ta gama yadda sai ta ce wancan eh ya shigo. An ba ta gida, an ba ta motoci, an ba ta waye, ga karau da karau, ta aure shi ko ya aure ta, ko ya aka ne ta aure shi ne ko ya aure ta? Sai aure ta, amma hakika ta aure shi. To kaga a ƙarshe da a lokacin da aka yi ɗaurin auren ta yake ya kasa maza, ya kasa maza, ashe ya taimaka wanda ya kasa ɗin. Nan gaba wanda aka kasa ɗin zai zo ya hau kan gada kuma halal hani'an fakuluhu hani'an mari'a. Kaga dukiyar magada ya fi so. Shine da manzo Allah ya wannan ya saki wannan ilgasa. Na fata an fahimta. Yawa, wanda duk kaga yana ta son ya aje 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 aje, to dukiyar magada shi. In ya mutu za a gaje shi, in ba shi da magada ma za ta tafi baitul mali. Don gwamnati ba za ta bar dukiyarka ba, baitul malin in ma ta shari'a ko ta zamani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna malahu, shine ko ai dukiyar mutum ma qaddama, abin da ya tura ya lahira kafin ya je shine ma qaddama, abin da ya gabatar. Wa mala warisihi, dukiyar magajinsa kuwa ma akhara, abin da ya ajiye kankamo iki bayarwa, da ya mutu ba tasa bace, ta magada ce. Eh, rawahul Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Ina fata dai haka ya kawo muku aiko hadisi na 6442 a cikin Sahihul Bukhari kenan wannan hadisi. Saboda haka Wato ƙalubale ne waɗanda Allah ya ba su dama za su taimaki al'umma. Ƙalubale ne wanda Allah ya ba su dama. Domin mutum duk abubuwan da ya bari, in yana sa turare mai ƙanshin da ya fi kowanne ƙanshi, lokacin da ya mutu in ya fara fesa wani, wani kuma ba buɗe shi ba, in za a sa alkafaninsa, in za a ɗauko sabon a ɓare, wani zai ce a ya fara aiki da wannan, a bar wannan, a bare da a yi barna, a yi barna, sai a yi amfani da wanda ya ɓare. An gane yayi yi abu da masoyiyar ma da aka bari din daga baya zai zo wai kwana biyu tana mafarki, za a yi mata addu'a, wai tana ganin sa a mafarki, yanzu ba ta so, ai wai zai dawo ya bai talwa ko da ake faɗa, sai a yi mata addu'a, ai ba ta son sa haɗu, ai ba ta son ma a haɗu, tunda an rabu.
Kawai
Duk soyayyar da za a je da an samu mutum ana sa shi zai a jare, ya zare gaba zai fito, kenan sai a ciki sai a tafi shi, an gama karatu. Idan wanda ya fi kowa kuɗi ya mutu da wanda ya fi kowa talauci ya mutu rana ɗaya, in an je jana'iza a kabari, za a kabarin wannan da kabarin wannan, kabarin wannan mai kuɗin ga shi nan a kabari, kabarin talaka fitik shi ma gashi sun kwanta a wuri guda.
Dole.
Ya wanzu kuma ba san abin da yake ciki ba ma, amma wani murgujejen da ya mahaukaci ne ma ya mutu, shi ma haka za a yi kabarin, ga kabarin Alhaji, ga kabarin mahaukaci da ba dukansa zai ba, ko wata kansa yake yi. To duniyar da yake nan masu akwai an ba su damammaki ne. Sai wani hadisi mun kuna bibiya. Wani Adi bin Hatim, wannan dan Hatimu Da'i ne shi. Hatimu Da'i mutumin nan mai kyautan nan, wanda ya zama mai kyautan nan, wanda ake buga misali da shi, mai kyauta ne shi Hatimu Da'i ne, mai kyauta ne. To wannan ɗansa ne. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Rawu muttafaqun alayhi. Manzo Allah ya ce ku tsare kanku daga shiga wuta, wato da me? Walau bi shiqqi tamratin, ko da da tsagin dabino ne, wato sadaka kenan. Kakkare na abin da zaka bayar kenan, annabi yake nufi. Kada ku rena abin da za ku bayar, komai kankantar abin da za ku bayar, ku bayar, ko da tsagin dabino ne. Imam Bukhari ya rawaita hadisi da Imam Muslim. وعن جابر رضي الله عنه قال: ما سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا قط فقال لا. متفق عليه. Ba taɓa tambayar annabi ce a'a ba, bai taɓa ce alawa sai a wajen la ilaha illallah, sai dai a kalmar shahada. Baka taɓa tambayar mallan Allah ka ce ya baka wani abu ya ce a'a, in ma babu ce zai yi haƙuri, in ya zo za a baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ba ya ce ala, sai dai wajen kalmar shahada. Buhari da Muslim suka rawaita hadisin. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من يوم يصبح العباد فيه الا ملكان ينزلان، فيقول احدهما: اللهم آت منفقا خلفا، ويقول الاخر: اللهم آت ممسكا تلفا. متفق عليه. Daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min yawmin, ba wata rana da za ta fito, ma'ana kullun kenan, Allah shine da kullun. Ba wata rana yusbihul ibadu fihi da bayi za su wayi gari a cikin wannan wuni, ba wani wuni da bayi za su wayi gari a ciki illa malakani yanzilani, akwai mala'iku biyu da suke sauka, kuma faɗar su kacce Allah ya karɓa. Yasa ko addu'a za ce Allah ya sa a yi da bakin mala'iku. To kuma su mala'ikun ne suke wannan addu'a, abin da suke faɗa kullum, fa yaqulu ahaduhuma, ɗayan su ya ce: Allahumma ati munfiqan khalafan. Allah, duk mai ciyarwa Allah ka mai masa, ka bashi mayau. Duk mai ciyarwa Allah ka bashi mayau. Inda da aka fitar da allura Allah ka kawo garma, inda da aka fitar da allura Allah ka kawo tirela. Haka mala'ikun suke faɗa, kuma Allah ya karɓa. Wa yaqulu al-akharu, ɗayan ku sai ce: Allahumma a'ati mumsikan talafan. Allah duk mammako kankamin kamora kenan, farar danko kenan, a kwana a shekara damu amma ba za a samu ta kurbawa ba, shi ne kankamin kamora. Kankamin kabora, wasu kankamin kabora fasa kanji kankara ba ta rikan makangau.
Ba a amfana sa. To wannan sai mala'iku ce Allah ka kawo asara, Allah ka sa barai tare su da kan, Allah ka kawo 'yan bai, Allah ka kawo gobara, Allah ka kawo ruwan sama ya tafiyar da dukiyarsa. Ɗaya mala'ika yana amin. Eh, muttafaqun alaihi janna. Buhari da Musulmi suka rawaita. Kaga mutum ba zai ga cikin wannan addu'a sai ya shiga ɗaya. Eh, hadisi ne ingantacce a karbakum Allah. Eh, hadisi ne ingantacce. Shi wannan hadisi a cikin Sahih Buhari hadisi ne na 6,034, a cikin Sahih Muslim hadisi ne na 2311. Eh, Shehu Ibrahim ya karanta wannan hadisin a gidan sarki. Shehu Ma Tijjani yana fassarawa. Na haddace wannan a kaset na ji. Eh, a kaset na ji, ba a fili ba. Yawwa, da mun wuri suke Shehu Ibrahim ba mu tabi'ai ne. Yana ya karanta wannan hadisin Allahumma a'di mumsikan, Allahumma a'di mumsikan khalafan. Allah ka baiwa mai ciyarwa mayau. Wannan mayau din a bakin Shehu Tijjani bin Usman. Na haddace ta a kaset amma. Eh, Shehu Tijjani bin Usman ai sai dai mu ci a kaset. Yau shekara 52 da wafati. 52 Shehu Ma Tijjani. To ka gani? 1970 yau wafati. Yau shekara 52. Yau ba. A nan dai akwai wasu. Kamar su baba, sa Alhaji Sha'aibu, sa Alhaji su wannan. Da kai ma ai. Hawa alaga wata malam da daraja ga kai. Gaji. Gaji. Saboda haka Larabawa suna da wata karin magana da suke cewa hatima fil jaybi ya tika ma fil gaibi. Hatima fil jaybi ya tika ma fil gaibi. Kawo abin da yake aljihunka wanda baya nan kuma sai ya zo. Shine hatima fil jaybi ya tika ma fil ghaibi. Ya an kawo kamar tanasubin kalmomin ne. Eh. Ci gaba ko? وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرئ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. رواه البخاري ومسلم. متفق عليه كنا. Daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare da gare shi, anna rajulan sa'ala Rasulullah, wani mutum ne ya tambayi Annabi, sahabi ne, ya tambayi manzo Allah ya ce ayyul islami khairun, a cikin aikin musulunci ba mutum ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, wani aiki ne mafi alhairi a cikin musulunci ne? Ni so nake a gaya mu. Qala, sai annabi ce tuqimu ta'ama, ka dinga ciyar da abinci. Kaji ko sadakar abinci ta fi sadakar kowane abu daraja, ciyarwa. Kuma shi annabi yana ba da aiki ne gwargwadon yanda ya ganka. Mai kuɗin da ya tara kuɗi yana da damar da zai iya ba da tirela 100 bai girgiza ba, musamman a irin lokacin nan. Ya zo ya ce wa ya kwana sallar dare, wa ya sa ka? Wa za ka burge? Wannan muna faɗa ne da faɗin sai da mutumin da zai iya ba da tirela 100 ta shinkafa ko gero ko dawa, ya zo ya ce ai kullum azumin Litinin yake. To ya za ka? Ba nan ajinka yake ba, ga inda aka baka ka ciyar. Alga ta wala ba wanda za ka burge dan ka sallar dare. Wa ka burge? Ka yi abin da zai amfana al'umma tunda kana da dama. Shi kuma mai mulki babban abin da ake neman sa ya ce wai ya kwana ya ce tuɗi mu ta'ama, ka ciyar da abinci, wa tuqri'us salama, kuma ka dinga yin sallama ga mutane, alaman arabta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, ga wanda ma baka sani ba. Abdullahi kam Janabul Abbas. To ga Maulana Shehul Islam ya zo ya gaje shi akan haka. Ka bayin Allah magabata din sun gaji irin wannan ciyarwa. Yanzu a ta gidan nan na suka riba Isa Rabiu, tarihin su ma a